Taron da aka gabatar a yau kenan a cikin babban ɗakin shawara na ma'aikatar da'ira ta birnin Tawa. Wannan taron dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta Mouvement M Soixante reshen jihar Tawa su ne suka gabatar da wannan taron, wadda ke ƙarƙashin jagorancin PDG Alhaji Nasir Ibrahim, Coordinateur Regional na Mouvement M Soixante ta Tawa. An shirya taron ne domin ƙaddamar da wani tsari na wata fasaha IJK, Initiative Garkuwar Ƙasa, wadda asalinta tsari ne da shugaban ƙasar Niger, Janar Dalme Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar ya kuma buƙaci a tabbatar da ita. Haka a cikin tsarin nashi na kamawa gwamnatin CNSP, PDG Alhaji Nasir Ibrahim ya gabatar da wannan fasahar ta ƙasa a jihar Dosso, inda kuma daga bisani aka gabatar da ita wannan a jihar Tawa, wadda ita wannan fasahar an ci gaba da ita da tabbatar da ita a bisa kan maudu'i mai taken amfani da matsayin ɗan ƙasa a wajen ba da gudunmuwar shi wajen haɓakawa da kuma tashi tsaye domin kariyar ƙasa da ake kira Domin Lady a harshen Fillanci. Daga farko dai an buɗe wannan taron da take na ƙasa da kuma take na ƙasashen yammacin Sahel IS. Bayan haka magatakarda na jihar Tawa na wannan ita ƙungiyar ta Mouvement M Soixante, Mohamed Ishek, shine ya yi ma al'umma maraba da zowa a cikin harshen Turanci. Inda bayan wannan PDG Alhaji Nasir Ibrahim ya ɗauki magana inda ya yi bayani na ita wannan fasahar ta IJK, Initiative Garkuwar Ƙasa, inda ya yi ma al'umma bayani dalla-dalla a bisa kan wannan fasahar.
A wannan rana mai girma albarka, ranar 4 ga watan Julai a shekarar 2026, ga mu Allah mai kowa mai komi ya tara mu a wannan ɗaki ba don komi ba sai ƙaddamar da garkuwar ƙasa. Garkuwar ƙasa fasaha ce wacce take an ƙirƙiro ta ne bayan nazari mai zurfi da kuma tunani da babban ƙungiyar na wadda kuka sani ta gwagwarmaya farar hula wadda ake kira M Soixante. Saboda haka ne watan da ya wuce mun taro a da'irar jihar Dosso don ƙaddamar da ita wannan fasaha da ake kira IJK, garkuwar ƙasa, a inda muka ƙaddamar da ita a dukkan ilahirin faɗin jihar Nijar, jihohi guda takwas da suke Nijar. Haka ne ya ba mu dama yau gashi Allah cikin ikonsa ya ba mu dama mu taru a babban birnin Adar ba don wani abu ba sai don ƙaddamar da ita wannan garkuwar ƙasa kusa. Jama'a, muna godiya da Allah mai kowa mai komi ya ba mu wannan iko na yin wannan dogon tunani domin ƙirƙirar ta wannan fasaha. Muna so ku sani jama'a, mun ƙirƙiro da wannan fasaha, wato ƙungiyar, babban ƙungiyar na kafar da wacce ake kira M Soixante, ita ce ummul aba'isar ƙirƙiro da wannan fasaha, babbar fasaha wacce ake kira IJK, garkuwar ƙasa. Mun ƙirƙiro wannan fasaha ne ba don wani abu ba sai don ba da cikakken gudunmawa a matsayin mu na 'yan ƙasa, 'yan Nijar cikakku, waɗanda muke kawo cikakken goyon bayan mu ga wannan gwamnati mai albarka na CNSP na mai girma babban janar Abdurrahman Tchiani da makarabansa. Saboda haka yana da kyau mu lura mu gane menene mahimman manufar ita wannan fasaha da ake kira IJK. IJK fasaha ce wacce za ta ba da dama domin kama ma wannan gwamnati da kuma gwamnatin shugaba babban janar Abdurrahman Tchiani a bisa kan hanyoyi daban-daban. Hanyoyin da su ne suka haɗa kama ta ba da gudunmawa ta hanyar tallafi kiwon lafiya, tattalin ilimi mai zurfi, kama da kama ma ƙananan hukumomi da suke cikin karkara, sannan kuma da ba da cikakken gudunmawa nan ta kasancewar mu farar hula. Kuma wajibi ne a wannan yanayi muke ciki na ƙasar Nijar mu kasance kafin mu 'yan Nijar maza da mata sojoji muke.
Bayan wannan, prefe ne na gundumar Tawa ya yi jawabi na buɗe na wannan taron.
Yau Allah da yardar shi ya ba mu dama mun haɗu a cikin wannan sa ta mairie saboda a kafa ƙungiya Ta garkuwar ƙasa, ko na garkuwar ƙasa na Mouvement M62, wanda zai ɗauka nauyi na gudanar da ayyuka waɗanda sun ka shahi garkuwar ƙasanmu. Duk mai jin Hausa ya san abin da aka nuni da garkuwa lokacin yaƙi.
Garkuwa mai karewa, mai kare kibo mai.
Garkuwar ƙasa, wanga tunani wanda 'yan sasannin sun kai a cikin ƙasarmu gaba ɗaya, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri, domin gudunmuwa ce mai inganci, mai ƙarfi sun ka kawo ma ƙasa, sun ka kawo ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tiani wurin tabbatar da 'yancin ƙasarmu, wurin tabbatar da ƙasarmu tana iya tsaye da kinanta domin 'yan ƙasa su gina ƙasarsu da kansu.
Inda daga bisani wasannin shaƙatawa ne suka biyo baya kafin a dawo bisa ga gundarin bayanin wannan fasahar ta IGK, Initiative Garkuwar Ƙasa. Wakiliyar mata ta ƙungiyar M Sande reshen jihar Tawa, Hajiya Fatima Baraje, ita ma daga nata ɓangaren ta yi wa mata bayani a bisa kan wannan fasahar domin kawo nasu gudunmuwa na amfanin da suke yi a cikin al'umma, domin ba da gudunmuwa ganin cewa wannan fasahar ta kawo ci gaba sosai kamar yadda aka buƙata.
Kenan kira da gare mu yau ba ga mata ɗai ba ne, kira ga maza da mata da kowa da kowa ya zamanto ya ba da hankalin shi ya kama, tunda ita garkuwar ƙasa kamar ice ne, ice kuma mai reshi kala da kala, reshi gare ta da yawa. Kenan ice kuma mai reshi yana da amfani dan ƙasa. Kenan me ya kamata mu yi? Kowa ya mai da hankalin shi, duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi da zai ba da gudunmuwa cikin waga tahiya domin a ce jihar mu ta Tawa ta ribanta da waga garkuwar ƙasa. Ku sani fa ba jihar Tawa ɗai za a yi ba. Tun bara an yi lancement Niamey, kuma 'yan Niamey da yake sun ba da ƙoƙari, sun ba da himma, wanga abu wani har matsawar rayuwar shi cikin shi ne zai ci riba, cikin shi zai ci amfani. Ƙasar mu ta zamana lafiya dole sai da tsaro, dole sai da tsaro. Haƙƙi ne da ƙasar mu ga tambayar mu na ba da gudunmuwar mu fannin tsaro.
Wakilai da yawa ne daban-daban suka zo daga gundumai daban-daban na jihar Tawa domin girka ita wannan fasahar, inda kowace gunduma ta samu wakilta ne daga coordinateur nata na gundumar. A riƙe da kyau. Wannan matasan da suka zo a cikin wannan taron za su ba da nasu iyakar ƙoƙari ne domin ba da kariyar al'umma da kuma kariyar ƙasa ta nasu ɓangare.